Tambaya ta 17. Imaminku na 12 wanda kuke ce ma Mahadi, yau sama da shekaru 1000 yana ɓoye a cikin kogo a cewarku. To menene dalilin ɓuya? A Iraki kowace shekara sun sanya rana da suke haɗuwa a cikinta suna kuka, ana hargowa, ana neman ya fito don ya ceci al'umma daga azzalumai. Akwai ma wasu fatoyi da aka yi daga baya a layukan yanar gizo wato intanet masu nuna cewa a yawaita yin barna sosai, domin idan barna ta yawaita to lalle ne Mahadi zai bayyana. Tun can asali dan me ya ɓuya? Mun sani kuna cewa wai saboda tsoron azzalumai a lokacin daular 'ya'yan gidan Abbas a wancan lokaci, dan su ne ya ɓuya. To me ya hana ya bayyana daga bisani bayan sun gushe, kuma har ma an samu 'yan Shi'a sun kafa gwamnati a ƙarƙashin daular Ubaidiyya da wadda suka kafa bayanta, waɗanda ake kira Fatimiyun da Buwaihiyun da Safawiyun? Kai ko a wannan zamanin namu ma ga Iran nan wacce ta mallaki har makaman ƙare dangi, anya Mahadin da ke tsoron azzalumai zai iya kauda zalunci kuwa? Tambaya ta 18. A lokacin haihuwar Mahadin naku, kun ruwaito cewa wasu tsuntsaye sun sauko daga sama suka rinka kaɗa fuka-fukansu suna yi masa fifita, suna shafar kansa, suna shafar fuskarsa, sa'annan sai su tashi, wasu kuma su dawo su yi haka, sa'annan su tashi. Da aka gaya wa mahaifinsa, wai sai ya yi murmushi ya ce mala'iku ne suka zo daga sama suna neman albarkarsa, sannan idan ya bayyana su ne mataimakansa. To tambaya a nan, idan mala'iku su ne mataimakansa, me yasa ya ɓoye? Wa yake tsoro kenan? Tambaya ta 19. A littafinku na Shi'a an ce Allah ya yawaita rayuwarsa ne, wato shi Mahadi, don buƙatar da talikai suke da ita zuwa gare shi, kamar yadda Ibnul Mutahhir ya ce a cikin Minhajul Karamat. Tambayar mu a nan ita ce, idan akwai wanda buƙatar da talikai suke da ita zuwa gare shi ta kai matsayin a ƙara masa tsawon rayuwa har irin wannan, me yasa ba a ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ko kuwa dai a gurin ku Mahadin ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko an fi buƙatuwa zuwa gare shi bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tambaya ta 20. Ɗan Shi'a kun yi amanna cewa imamanku 12 a cikinsu har da Hassan da Husaini duk sun san gaibi, kuma ba wanda zai mutu a cikinsu har sai a lokacin da ya zaɓa, kamar yadda ya zo a mafi tsarkin littafin ku wato Alkafi. To me yasa Husaini ya kai kansa zuwa ga mutuwa? Me yasa lokacin da aka sanya wa Alhassan guba cikin abinci ya ci, ya san gaibi ya ci guba? Ya fa kashe kansa kenan. Mun fa sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne. Kuna so ku ce Alhassan ya kashe kansa ne da ya ci abincin alhalin ya sani cewa da akwai guba a cikinsa? Tambaya ta 21. Kun ce Hassan da Husaini ma'asumai ne, haka ma sauran cikon imamanku 12. Wannan maganar malamanku sun haɗu a kanta, sun kuma zayyana ta a littafansu kamar Ikmaluddin na Saduq da Aqaidul Imamiyya Lithna Ashariya na Zanjani da Aqaidul Imamiyya na Muzaffar da Al-Hukumatul Islamiyya na Khomeini. Bisa ga haka ne kuka ce ba sa kuskure, ba sa tuntuɓe, ba sa laifi. Tambayar mu anan, a cikin waɗannan ma'asuman guda biyu, waye daidai, Alhassan ne ko Alhusaini? Alhassan dai ya ɗauki mulkin nan da aka yi masa mubaya'a ya miƙa ga Banu Umayya ta hannun Muawiya. Alhusaini kuwa yunƙuri yayi na amsha wannan mulkin daga hannunsa. A wurin wannan yunƙurin nema aka kashe shi. Waye daidai a cikinsu? A wurin ahlus sunna su ba ma'asumai bane ba. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Waye daidai a cikinsu? A wurin ahlus sunna su ba ma'asumai bane ba. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da Sayyidina Hassan: wannan jikan nawa shugaba ne, wata rana Allah maɗaukakin sarki zai sa ya zamo dalilin gyara a tsakanin manyan rundunonin musulmi guda biyu masu faɗa da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su musulmi, Duk da faɗar da suka yi, domin faɗa ne na rashin fahimtar juna, ba faɗa ne na kafirta juna ba. Shi kuwa Sayyidina Hussein, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yarda, yaƙin da ya yi da Yazidu, ‘yan Shi'a ne suka yi masa ingiza mai kan turuwa, don haka an zalunce shi, kuma ya yi shahada insha Allahu ta'ala. Waɗanda suka kashe shi kuwa za su gamu da fushin Allah Maɗaukakin sarki idan har ba su tuba ba. Shahadar Sayyidina Husaini dai wata ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, kamar yadda ya bawa ɗan uwansa Alhassan, domin a ɗaukaka darajojinsu su kai ga matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuface su da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne jagororin matasan aljanna. Kafin cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alhassan da kanansa wato Alhussein duk yara ne, babu wanda ya yi jihadi ko da sau ɗaya a cikinsu. Amma bayan samun wannan shahada, maɗaukakin sarki ya ba su abin da suka rasa. Wannan ita ce aƙidar mu, wato mu Ahlus sunna, ku kuma ‘'yan Shi'a muna jiran amsar ku, wa yayi daidai, wa yayi kuskure a cikinsu? Tambaya ta 22. A cikin Alkafi, mujalladi na 1, shafi na 252, kun ce, imamai 12 sun san ranar da za su mutu, kuma ba wanda zai mutu daga cikinsu sai da zaɓin kansa. Amma kuma a cikin Biharul Anwar, mujalladi na 43, shafi na 366, sai kuka ce, babu wani imami daga cikinsu face ya mutu ta hanyar an kashe shi ko an sa masa guba. Mu a saninmu, wanda duk ya kashe kansa ɗan wuta ne, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To a lokacin da ake sanya wa imamanku guba, sun sani suka ci suka kashe kansu, ko ba su sani ba ne ba, ko dai labarin naku duk ƙarya ne kawai, ina nufin ruwayoyin Kulaini da na Majalisi? Tambaya ta 23. Kuna cewa Husaini ya mutu da ƙishin ruwa, har yana cewa idan kuka sha ruwa ku tuna da ni. A ƙasashen da Shi'a ta yaɗu, sukan aje ruwan sha a muhimman wurare, sai su rubuta cewa sha ruwa ka tuna ƙishin ruwan Husaini. Tambayar mu a nan, ashe bai san gaibi ba? Bai san zai ji ƙishin ruwa ba? Me yasa bai zo da ruwa wadatacce ba? Ashe ba Allah ya ce idan za mu yi yaƙi mu riƙe makami ba? Za mu riƙe makami mu bar guzuri ne? Duba Suratul Anfal aya ta 60, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa mu yi tanadi in za mu yi yaƙi. Akwai tanadi da ya fi ruwan sha ga wanda har ƙishin ruwa za ta kashe shi? Mu a aƙidarmu, wato Ahlus sunna, Husaini bai san abin da zai faru gare shi ba, sai dai kaddara ce ta ingiza shi zuwa ga hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta masa. Ku kuma da kuka ce ya san gaibi, muna jiran naku bayani.
Kashi na uku, imani da Alƙur'ani mai girma. Tambaya ta 24. ‘Yan Shi'a, kuna zargin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da canza Alƙur'ani mai girma, kamar yadda riwayoyi da ba za su ƙirgu ba sun tabbatar da haka a cikin amintattun littattafanku. Kuna ganin cewa Alƙur'anin nan da ke hannun musulmi a yau wai jabu ne, domin kuwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɓoye na gaskiya a cewarku. Misali, a cikin Biharul Anwar na Majalisi, mujalladi na 24, shafi na 305, an ce baban Abdullahi wato Ja'faru Sadiq alaihi salam ya ce, nazala alqur'anu arba'an, rubu'un fina wa rubu'un fi aduwwina wa rubu'un sunan wa amthal wa rubu'un fara'id wa ahkam wa lana kara'imul qur'an. Ma'ana alqur'ani ya sauka kashi huɗu ne. Kashi na farko akan mu ya sauka, mu Ahlul Baiti. Kashi na biyu akan maƙiyanmu wato sahabbai. Kashi na uku kuwa wasu sunnoni ne da kuma wasu karin maganganu. Kashi na huɗu shine farillai da wasu hukunce-hukunce, kuma darajojin da ke cikin Alkur'ani gaba ɗaya namu ne. To kaji fa, wai kimanin kashi ɗaya cikin huɗu na Alkur'anin da kake karantawa karin magana ne. Daga nan ne suke tuhumar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa sun ɓoye kashi na ɗaya da na biyu na Alƙur'ani mai girma. Domin in za ka ɗauko wannan Alƙur'anin namu da muke karanta shi, ka fara tun daga farko wato Suratul Fatiha zuwa ƙarshensa wato Suratul Nasi, surori 114, ayoyi 6,000 da ‘yan kai, Babu inda zaka ga an faɗi wata magana ta rashin albarka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai fa bayyana darajarsu. Don haka suke tuhumar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa sun ɓoye wannan tsinuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu a cikin Alƙur'ani, wal iyadu billah. To tambayar mu a nan ita ce, da sahabbai suka ɓoye Alƙur'ani, shin Aliyu radiyallahu anhu me yasa bai bayyana shi ba? Ko su kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta da su yi bayani, amma shi Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu bai umarce shi ba? Idan ya bayyana, a ina yake? Ina abin da ya bayyana ɗin? Ina sabon Alƙur'anin yake? Ku kawo mana shi in har kuna da gaskiya a cikin batunku.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Tambaya ta 25. Idan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɓoye kashi biyu daga cikin kashi huɗu na Alƙur'ani kamar yadda kuke cewa, saboda suna gudun bayyanar darajar Ahlul Baiti, to me yasa ba su ɓoye hadisan da suka bayyana darajar Ahlul Baiti ba, waɗanda suna nan a cikin littattafanku kamar yadda akwai su a cikin littattafanmu na Ahlus Sunna? Amma a nan bari in ba da misali da namu littattafan na sunna waɗanda muke gadara da su. A cikin littattafan duniya gaba ɗaya, in banda Alƙur'ani mai girma, mu mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ganin babu littafi mai daraja da inganci kamar littafin Bukhari da Muslim. To ga 'yan misalan darajojin Ahlul Baiti da suka zo a cikinsu. Misali na ɗaya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ma'ana duk wanda na kasance abin jibintarsa to Aliyu ma abin jibintarsa ne. Muna iya cewa kacokan ɗin aƙidar Shi'a ta dogara ne akan wannan hadisi. Hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, kuma riwaya ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da 20. Hadisi ne mutawatir, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yarda da shi kuma sun faɗe shi, kuma mu Ahlus Sunna wal Jama'a mun yarda da shi. Abin da ba mu yarda da shi ba shine irin ƙarerai da ƙarin gishirin da ake yi wa hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya faɗi wannan hadisi ne a garin Ghadir Khumm akan hanyarsa ta dawowa Madina bayan gama aikin hajjinsa na bankwana. Su ‘yan Shi'a sai suka ce Ghadir Khumm mararraba ce da jama'a ke rabuwa, kowanne gari su yi garinsu. Wai don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wannan wurin wanda kowa da kowa yana nan kafin a rabu, don ya sanar da mutane ta hanyar wannan hadisi cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine magajinsa, wato halifa a bayansa. Dan tumbuke wannan tatsuniya daga asalinta, mawallafin littafin sai da ya bi diddigi, ya yi bincike ta yadda har ya tambayi wasu masana a ƙasar Saudiya, inda ya gano wurin da Ghadir Khumm yake. Abin ko da ya gano shine nisan wurin daga garin Makka kimanin kilomita 250 ne akan hanyarka ta zuwa Madina. Don Allah jama'a, ya za a yi a ce sai an ci kilomita 250 daga Makka sannan mahajjata za su rabu? Mutanen Ɗa'ifa alal misali, garinsu bai wuce kilomita 40 ba daga Makka, kamar yadda mutanen Iraki su kuma ma ba abin da zai biyo da su ta wannan hanyar, domin kuwa sun yi hannun riga da ita. Mutanen Kufa da na Basara da wannan yankin namu wato Najeriya da sauransu ba sa isowa Ghadir Khumm in sun bar Makka zuwa garuruwansu, saboda haka Ghadir Khumm ba mararraba ba ce ba. Idan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son jama'a kowa da kowa ya ji wannan bayanin, me ya hana a yi shi a ranar Arfa, ranar da kowa ma yana nan har mutanen da suke cikin garin Makka? Gaskiyar magana ita ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya bari kowa ya tafi, mutanen Madina kaɗai suka rage tare da shi, sai ya tsoratar da su daga wasu maganganu da ya ji suna faruwa, domin Aliyu radiyallahu anhu ya shugabanci wata runduna, sai ya samu rashin jituwa da wasu daga cikinsu, domin ya hana su amfani da komai a cikin ganimar da aka samo har sai an komo Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan jawabin ne don ya sanar da su matsayin Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da cewa su daina kyamarsa, duk kuma wanda yake kyamar Aliyu radiyallahu anhu to faɗan wuta ne. Ahlus Sunna wal Jama'a sun yarda da cewa wanda ke kyamar Aliyu radiyallahu anhu tabbas ɗan wuta ne, kuma ba za ka taɓa samun Ahlus Sunna ko guda ɗaya da yake kyamar wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu ba. Ka je duk inda musulmi suke amsa sunan sunna, ka gani Aliyu nawa za ka samu a cikinsu. Muna kyamarsa za mu sanya sunansa? Tambayar mu a nan ita ce, me yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ɓoye wannan hadisin ba, har aka samu sama da mutum 20 a cikinsu sun rawaito wannan hadisin, kuma babbar darajar Aliyu radiyallahu anhu yake nunawa shi hadisin? Idan har su ne waɗanda suka ɓoye ayoyin Alƙur'ani tsoron kada girman Sayyidina Aliyu da Ahlul Bait ya bayyana. Ɗauki misali na biyu, hadisul kisa, shi ma kusan rabin riwayoyin Shi'a sun dogara ne a kansa. Hadisin yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓa na Fatima da mijinta Sayyidina Aliyu da ‘ya'yanta wato Alhassan da Alhussein radiyallahu anhum, ya ce, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira. Ma'ana, ya Allah, waɗannan iyalan gidana ne, ina roƙonka ka tafiyar da ƙazanta daga gare su kuma ka tsarkake su tsarkakewa. Wannan hadisin muna iya kiransa rabin addinin Shi'a saboda yawan dogaransu a kansa. Wa ya rawaito wannan hadisin? Uwar muminai Aisha da takwararta Ummu Salama, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne suka rawaito. Misali na uku, hadisin matsayin Sayyidina Aliyu wanda yake cewa anta minni bi manzilati Harun min Musa, ma'ana matsayinka a gurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a gurin Annabi Musa. Annabi Harun alaihi salam kanin Annabi Musa ne, kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake kani a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗancan su biyu, wato Annabi Harun da Annabi Musa, annabawa ne, shi ko Sayyidina Aliyu ba annabi ba ne ba. Sai dai hadisin yana bayyana cikakken matsayin kusancin da Sayyidina Aliyu yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya rawaito wannan hadisin? Amsa ita ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda 'yan Shi'a ke ganin sa a matsayin wanda yayi ridda don baya son Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kuma hadisin yana nan a cikin ingantaccen littafin Sahihul Bukhari, lamba ta 3505.
Misali na huɗu, hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ciki, la'u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Bayanin hadisin shine, a ranar da za a yi yaƙin Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan an wayi gari gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suna son shi, Allah kuma zai masa buɗi ya ba shi nasara. Saboda girman wannan bishara, kowa so yake ta hau kansa. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a ranar sai da ya riƙa tsalle yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi dan ya kira shi ya bashi wannan tuta. Ana haka ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali radiyallahu ta'ala anhu ya bashi tuta. Wa ya ruwaito wannan hadisi? Amsa ita ce Sa'ad bin Abi Waqqas da Salmatu dan Akwa su suka ruwaito wannan hadisi, kuma yana cikin ingantaccen littafin Bukhari. Me yasa waɗannan sahabbai ba su ɓoye wannan darajar ta Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ba, alhalin sun ɓoye sashen Alƙur'ani don kar a bayyana darajarsa a cewar ku? Misali na biyar, hadisan da suka zo game da falalan Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha da ‘'ya'yanta. Suna da yawa waɗannan hadisai, amma kaɗan daga ciki akwai faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama innaha sayyidatu nisa'i ahlil janna, da yake cewa lalle Nana Fatima ita ce first lady ta matan aljanna, da kuma falalar ‘'ya'yanta wato Alhassan da Alhusaini, cewa su ne sayyida shababi ahlil janna, shugabannin matasan aljanna, da kuma cewa Alhassan shugaba ne, Allah subhanahu wata'ala zai sulhunta ƙungiyoyi biyu na musulmi masu faɗa da juna saboda shi, da bayanin irin ƙaunar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ma Alhassan da Alhussein, da ɗaukar su da yake yi a lokacin yana sumbatar su, yana masa addu'a yana cewa Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya Allah maɗaukaki, haƙiƙa ni ina son su don haka kai ma ka so su. Waɗannan hadisan an samo su ne daga Usamatu ɗan Zaid da Barra ɗan Azib da Anas ɗan Malik da Abdullahi ɗan Umar, kuma duk suna cikin Sahihul Bukhari.
Me yasa ba su ɓoye waɗannan hadisan ba? Falalar Ahlul Baiti gaba ɗaya da kasancewar son su wajibi ne, kyamar su kuma halaka ce, duk sahabbai suka ruwaito hadisai da ke kunshe da waɗannan ma'anoni. Dan me suka ɓoye ayoyin Alƙur'ani gudun bayyana darajar Ali radiyallahu ta'ala anhu da Fatima da Hassan da Husaini, sannan suka bayyana waɗannan hadisai? Me yasa haka? Ko dai shi Alƙur'ani Allah bai tsare shi ba ne ba? To ya aka yi haka Allah madaukakin sarki ya tsara hadisai kuma bai tsara Alƙur'ani ba? Ku sake tunani ya ku mutane na. Tambaya ta 27. Sanin kowa ne cewa sahabbai su ne suka cirato mana Alƙur'ani daga bakin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alƙur'ani kuma mutawatiri ne, abin nufi adadi mai ɗimbin yawa ne suka jiyo shi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba 'yan tsirarin mutane ba. Ƙira'o'i guda 10 ne aka sani a duniya, kowannensu yana da ruwaya biyu ta almajiransa, kuma duk maruwaitan ahlus sunna ne. A duniyar yau, ƙira'ar malamai uku su suka fi shahara, wato Nafi' da Asim da Abu Amrin al-Basri. Ƙira'ar Nafi' ta shahara da ruwayar Qalun da Tawarsh. Ƙira'ar Asim ta shahara da ruwayar Hafs. Shi kuma Abu Amrin al-Basri ruwayar da ta shahara ita ce ruwayar Duri wacce aka fi sani a karatunsa. Kuma duk wani Alƙur'ani da aka buga a duniya, ko da ko Iran ne, da ɗayan ƙira'o'in nan uku ne. Kai, mafiya yawa ma dai ruwayar Hafsu ce aka fi sani, wadda ya karɓo ta daga Asim daga baban Abdurrahman As-Sulami da sahabbai Usmanu ɗan Affan da Ali ɗan Abi Talib da Zaid ɗan Sabit da Ubay ɗan Ka'ab. Tambaya a nan ita ce, ina Ƙur'anin Ahlul Baiti wanda suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ruwayar ku ta Ali ɗan Abi Talib? Ina ruwayar Al-Hasan da ta Al-Husaini da ta Zainul Abidin? Ina ƙira'ar Rida inda ya karɓo daga Kazim, daga Sadiq, daga Baqir? Ina ta Askar daga Naqi, daga Taqi? Ba kun ce su ne hujjar Allah akan talikai ba? Ba su ne Allah ya naɗa su don su shiryar da mutane ba a cewar ku? Sun karantar da kome amma banda Alƙur'ani kenan? Ya za ku dogara ga karatun da kafirai wato a rayawarku suka cirato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bincike ya tabbatar da cewa babu wata riwaya a karatun Alƙur'ani daga Ahlul Baiti sai guda ɗaya, ita ce kuma riwayar Hamza Az-Zayyat, wato malamin sunna, wadda ya karɓo daga Sadiq, daga Baqir, daga Zainul Abidin. To ina ruwayar 'yan Shi'a ga wannan tilawa? Me yasa Zayyat ne kaɗai, wato malamin sunna, ya ruwaito ta? Ya aka yi Kazim bai ruwaito ta daga Sadiq ba? Ko a ce Askar ya karɓo ta daga Naqayyu, daga Taqayyu, daga Kazim, daga Sadiq? Ita kanta wannan ƙira'ar a yanzu labari ce, domin babu ta. Me yasa ba ku nemo ta kuka buga Alƙur'ani da ita ba, tunda ita ce kaɗai ta fito daga Ahlul Baiti? Muna son ku fito mana da ƙira'a mutawatira ko ma ba mutawatira ba, wadda ta fito daga Ahlul Baiti daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta 28. Ƙur'anin Fatima da kuke cewa labarinsa ya zo a cikin Alkafi mujalladi na farko shafi na 239. Wai wani ya shigo gidan Abu Ja'far alaihi salam ya ce, ina so in maka tambaya, amma ka duba waje idan ba kowa. Ya ce sai ya ɗaga labulan da ke tsakaninsa da wani gida sai ya ce, yi duk tambayar da kake so, babu mai jinka, babu abin tsoro. Imami Ma'asumi ya ce, haƙiƙa muna da wani Alƙur'ani mai suna Alƙur'anin Fatima. Alƙur'ani ne wanda ya yi girman Alƙur'anin nan naku sau uku. Wallahi ko harafi ɗai na Alƙur'anin ku babu a cikinsa.
Ikon Allah, ashe ma naku Alƙur'anin ba ya da bismillah. To tambayar mu anan ita ce, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wannan Alƙur'anin nana na Fatima ko bai san da shi ba? Idan ya san da shi, me yasa ya ɓoye masahabbai shi? Me yasa ya ɓoye wa al'ummarsa shi? Ga ko Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, ma'ana ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar a gare ka, idan kuma baka yi ba to lallai baka isar da saƙonsa ba. Idan kuma kun ce bai sani ba, Ya aka yi kuka sani a yanzu? Hakika wani malami na Shi'a wanda ake kira Nuri at-Tabarsi ya tona asirin 'yan Shi'a a lokacin da ya wallafa wani katafaren littafi wanda ya sa masa suna Faslul Khitab fi ithbati tahrif kitabi Rabbil Arbab, ma'ana wai rarrabe zance don tabbatar da cewa lallai an canja littafin Ubangijin alloli. A cikinsa sai da ya kawo sama da riwayoyi 2000 na 'yan Shi'a waɗanda ke tabbatar da wannan Alƙur'anin namu ba na gaske ba ne ba a wurinsu, wai an canja shi. A ciki ya kawo maganganun malaman fiƙihu da malaman hadisi da malaman tafsiri duk gaba ɗaya na Shi'a da dai sauran waɗanda 'yan Shi'a ke dogara da iliminsu. Daga ƙarshe ya ce ƙarara ya wajaba a ƙudurce cewa Alƙur'anin da ke hannun mutane a yau ba na gaske ba ne ba, jabu ne. Wannan shine yasa Sayyid Hashim al-Bahrani a cikin littafinsa Al-Burhan a muƙaddimarsa na fasali na 4 shafi na 49 yake cewa a gurina kasancewar wannan magana ƙarara bayan an binciki labarin a cikin littattafan hadisai ya wajaba a hukunta cewa larura ne in dai kai ɗan Shi'a ne ka yarda cewa Alƙur'ani an canja shi. Yana daga cikin manya-manyan manufofi cewa lallai an ƙwace halifanci daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ku yi tunanin wannan magana, in ji shi. To lallai mun yi tunani kuma mun gano cewa ƙarya ne. Ni'matullahi al-Jazairi wani mashahurin malamin Shi'a ne da yake mai da martani ga masu cewa Alƙur'anin nan daidai ne, cikakke ne, ba a canja komai a cikinsa ba. Ga abin da yake cewa: duk wanda ya yarda cewa Alƙur'anin nan gaba ɗaya wanda ke hannunmu Jibrilu ne ya sauko da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya ƙaryata riwayoyi mutawatirai daga shugabanninmu, ma'ana shugabanninsu na Shi'a da abokanansu na Shi'a. Don haka shi ba ɗan Shi'a ba ne. Duba littafin Al'anwarun Nu'maniyya, mujalladi na 2, shafi na 357. Kada ma mu tafi da nisa, a cikin littafin Alkafi mujalladi na 1 shafi na 26 ga abin da yake cewa: duk wanda ya ɗauka cewa akwai Alƙur'ani kammalalle a gurin wani mutum, to wannan shine babban maƙaryaci, domin babu wanda ya tattara Alƙur'ani ya haddace shi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi in banda Sayyidina Aliyu da kuma imamai daga cikin zuriyarsa waɗanda za su zo bayansa. Alkhu'i shi ma malami ne hamshaki da ake ji da shi a cikin addinin Shi'a na wannan zamanin da muke ciki. Idan ka duba littafin Lillahi thumma littarikh shafi na 67 zuwa na 66, zaka sami abin da yake cewa kamar haka: na umarce ku da ku riƙe wannan Alƙur'anin da ake da shi a yanzu har sai lokacin da Alƙur'anin na Fatima ya sauka. Allahu akbar. Wato aiwa wannan Alƙur'anin riƙo na wucin gadi. Tayyib, to ina na dindindin? Babu wani Alƙur'ani na Fatima a hannunsu, in dai ba a cikin ƙwaƙwalansu ba, babu inda Allah subhanahu wata'ala ya saukan ma da Nana Fatima wani Alƙur'ani wanda yake keɓantacce da ita saɓanin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gadarwa musulmi. ‘Yan Shi'a dai ba wannan Alƙur'anin na Nana Fatima kaɗai suke cewa suna da shi ba, suna da wani Alƙur'anin ma mai suna Aljami'a. Bayaninsa ya zo a cikin Alkafi mujalladi na 1 shafi na 239 da Biharul Anwar na Majalisi mujalladi na 26 shafi na 25. Sannan suna da wani Alƙur'anin mai suna Annamus, an faɗe shi a cikin Biharul Anwar mujalladi na 25 shafi na 117, kamar yadda suna da wata takarda wadda suka ce ita ma sauko da ita aka yi daga sama, sunanta Al'abida ko Al'abida, ta zo a cikin Biharul Anwar mujalladi na 26 shafi na 37, kamar yadda suna da kuma wanda suke kira Du'abatu Sayf, ita ma ta zo a cikin Biharul Anwar mujalladi na 26 shafi na 56. Haka ma suna da wani littafi mai suna Aljafar, shi ma sun ce Allah ne subhanahu wata'ala ya sauko musu da shi, ya zo a cikin Usulul Kafi mujalladi na 1 shafi na 24. Ku tambayar da muke da ita a nan ta 29, da yake mun tabbatar da cewa littattafan ku a cike suke da sukar Alƙur'ani da zargin sahabbai cewa sun sa son ransu a cikin Alƙur'ani mai girma, to ko kuna da wata riwaya guda ɗaya daga imamanku wadda ta gyara wannan maganar? Misali, ta ce Alƙur'ani cikakke ne, ba a canza komai ba a cikinsa?
Mu kan muna cewa babu wannan riwayar ko wuri ɗaya a cikin littattafanku, idan kuma akwai to ku kawo ta mu gani. Tambaya ta gaba, lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya karɓi halifanci, mai yasa bai fito da wannan littafin ba? Idan ya kasance a zamanin Sayyidina Abubakar ko zamanin Sayyidina Umar ko zamanin Sayyidina Uthman ba shi yake mulki ba, in kuma tsoro yake ji, to a nasa zamanin fa wa yake jin tsoro? Me ya hana shi ya fito da su don ya ɗora mutane akan miƙaƙƙiyar hanya? Kun ce yana da Alƙur'ani wanda aka jeranta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gadan ma da sahabbai ba, saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sun caccanza shi. Wato wanda yake farawa daga Ikra ya kuma ƙare da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kuma kun ce Aliyu radiyallahu anhu shi kadai yake da shi, me yasa bai bayyana shi ga al'umma ba a zamanin mulkin sa?